Shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Godswill Akpabio, ya bayar da kyautar kwale-kwalen kamun kifi masu amfani da injina guda 10 ga mata a mazaɓarsa ta Akwa Ibom ta Kudu a matsayin barka da Kirsimeti. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da ofishin yaɗa labarai na sanatan, inda ta ce Akpabio ya bayar da kyautar ne a garinsa na Ukana, ƙaramar hukumar Essien Udim da ke jihar. Sanarwar ta ƙara da cewa an zaɓo waɗanda aka baiwa kyautar ne daga yankunan da suke da koguna, inda ake yawan gudanar da sana'ar ta kamun kifi. Da yake jawabi yayin taron ƙaddamar da tallafin, Akpabio ya yabawa matan bisa namijin ƙoƙarin su a gare shi, yana mai cewa ya yanke shawarar ƙarfafa musu gwiwa ne saboda goyon bayan da ya daɗe yana samu daga gare su. Ya kuma miƙa saƙon godiyar Shugaba Tinubu ga al'ummar jihar Akwa Ibom, inda ya ce yana matuƙar farin ciki da jihar da kuma Gwamna Umo Eno da ya zama abin alfahari a gare shi sakamakon yadda yake inganta rayukan jama'a, wanda hakan na daga cikin manyan abubuwan da gwamnatinsa ke baiwa muhimmanci. Babban Daraktan Hukumar Raya Yankin Niger Delta (NDDC), Dr. Victor Antai, wanda ya jagoranci rabon kayan, ya ce kowane kwale-kwale an tanadar masa da ragar kamun kifi, firji da kuma tankokin man fetur masu inganci. Victor ya ƙara da cewa kowane kwale-kwale na da injina biyu masu ƙarfin horsepower 75, yayin da ƙananan ke da horsepower 40. Ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin, Mma Nkoyo Isong, ta gode wa Akpabio da matarsa bisa ƙarfafa gwiwar matan domin inganta rayuwarsu. DW Hausa, Yohannes MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.